Shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, maɗaukakin sarki Rabbani, wanda ya bani isasshen lumfashi domin in sadu da ku a cikin wannan ranar, a wannan ranar nake so in ce a cikin wannan shiri na Mu Lura Mu Gane. Ranar Subdu, kai tsaye daga nan Amurka, a madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin daga Kano, Najeriya. Bugu da ƙari da kafofi daban-daban masu wallafa wannan shirin, ka kama daga Hausar Mu TV, Al'umma TV, gidan Rediyo Sahara FM na Agadas, na Adarbisan da na Tchirozérine, da kuma group na 'yan karkara ƙarƙashin jagorancin ɗana, waton Abdulaziz Mammani Isaka. Muhammad Ataka ke cewa jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Allah saka muku da alheri da kuka ɗauki ɗan lokaci kaɗan domin ku ji abin da nake ɗauke da shi, ko da yake an gaya muku kanin waton shirin. Mon Général, Allah tsare ka. Allah tsare mana wannan mulkin, ya tsare mana wannan tafiyar da muke ciki, wadda take ƙarƙashin jagorancin CNSP, musamman da shugabanta Mon Général, Président de la République et chef de l'État, chef suprême des armées, Abdurrahman Tchiani, Allah tsare ka. Jamhuriyar Nijar a yau tana lumfasawa. Bayan makurewar da aka mata aka so a hana ta lumfasa, a yau godiya ga Allah, Jamhuriyar Nijar tana lumfasawa. Jamhuriyar Nijar a yau ta tashi da barci ba kwana. Alhamdulillahi, kwanan da muka sha yi shekaru da shekaru, a yau an cire shi, ba ma kwana. Jamhuriyar Nijar a yau ta canza, canji kuma wanda baya da iyaka, kowace safiya idan muka tashi mukan gane shi free palo. Jamhuriyar Nijar a yau ta fara haske a duniya, inda ba a taba sanin Nijar ba shekara 60, a yau ana maganar Nijar. Abin mamaki, a ƙasashen Afirka ma idan ka ce musu Nijar ake waton kamanta mu da Najeriya. Jamhuriyar Nijar a yau ta sa an santa ko ina. Jamhuriyar Nijar a yau ta sa an ba ta daraja, ta gaskanta daraja. Ƙasashe da dama a yau sun ba Jamhuriyar Nijar daraja bayan da a shekarun da suka wuce aka mai da Nijar waton ƙaryar baya, aka mai da Nijar abin gashi ga kamata. Ƙasa ce talautatta, ƙasa ce wadda ba komi sai ƙuda da talauci da shara. A yau Nijar ta ba da mamaki inda ake respecting mu, ana ba mu daraja. Jamhuriyar Nijar a yau tana buga gaba, tana magana inda ba a zaton ta yi magana. Jamhuriyar Nijar sai ta je ta yi magana. Jama'a, mu lura mu gane wannan ababen duka da na faɗi daga ina suka fito. Wannan ababen da Allah ya bamu sun zo ne bayan da muka girka abin da muke cewa refondation, sabuwar tafiya ta ƙasa wadda take ƙarƙashin jagorancin mai daraja, Allah ya tsare sha, Son Excellence Monsieur le Président de la République et chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban waton CNSP, Mon Général Abdurrahman Tchiani. Wannan abin ya zo duka ne a lokacin da waton ya kama ragamar mulkin ƙasar nan a ranar 26 ga watan Julai na shekara ta 2023. Jama'a, mu lura mu gane. Allah tsare ka mon Général. Allah Ubangiji ya tsare waton FDS, jami'an tsaro namu a daidai wannan lokaci. Mon Général, kana biye sau da kafa, kana bisa na'ura, kana bisa ko'ina, kana da mashawarta, ana kawo maka rahotanni gabas da yamma, gusum da arewa, domin ganin ka ji labarin cewa Nijar ya ta kwana, ya ta tashi a jiya.
Allah tsare mana jami'an tsaronmu wanda kake jagoranta, mon général, saboda Allah ya baka mulkin ƙasa. Allah ya baka mulkin ƙasa wadda ba ƙaramar ƙasa ba ce. Ƙasa ce wadda idan muka yi ƙididdiga a kilomita wanda ake faɗi da Turanci, muna da 1 million 267 et 260 et quelques kilomètres carrés. Ba ƙaramar ƙasa ba ce. Wannan ƙasar tamu ta yi wasu ƙasashe makwabtanmu 11, kamar a ko ƙasa makwabciyarmu a yau idan ka ɗauke ta za ka lumka ta so 11, a lokacin nan ne za ta yi Jamhuriyar Nijar. Masha Allah. Jama'a, mu lura mu gane irin wannan ƙasashen kuma su ne suke mana gori, su ne suke mana makirci, su ne suke mana rashin kunya, da su ake amfani domin a tada mana hankali. Jama'a, mu lura mu gane. Allah na tare da mu. Allah ya ba mu. A wannan shekarun ne guda biyu muka san cewa Allah ya ba mu ƙasa mai arziki. A da ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Da muka taso muka yi wayo, saboda ƙasar mu kawai ta samu mulkin mallaka, an mallake ta, an sa a cikin ƙwallonmu, an karantar da ɗiyanmu a makaranta cewar ƙasarku ƙasa ce matalauciya. Ƙasarku ba komi a ƙasa sai toka, sai ƙura, babu wani arziki na alfahari, ba wani arziki wanda za a ci amfaninsa. Wannan haka aka karantar da ɗiyanmu a makaranta, haka aka sa a cikin ƙwallonmu mu 'yan Nijar. Jama'a, mu lura mu gane. Zuwan wannan bayin Allah a ƙarƙashin jagorancin Mon Général Abdourahamane Tchiani, asiri ya tonu. Yau da shekara 2 da suka wuce, ɗan Nijar duka yawanci waɗanda suke saurare na a yau a karkara. Yau, Abdourahamane Tchiani ya buɗe musu ido, ya nuna musu cewa ku yi hankali, kuna zamne a cikin ƙasa mai ƙumshe da arziki wadda duk duniya yake ƙamna. A yau, zuwan wannan sojojin, mu 'yan Nijar mun lura, mun gane Allah ya ba mu ƙasa mai ƙumshe da arziki a ƙasa, wadda duk duniya kowa na fatan ya zo ya kwashi wannan arzikin. Allah ya isa tsakaninmu da waɗanda suka tura kanunmu, da waɗanda suka rufe mana fuskoki, da waɗanda suka sa mu cikin duhu, suka nuna mana cewa muna cikin ƙasa matalauciya, kuma za mu rayu matalauta, za mu mutu matalauta, ɗiyanmu su mutu matalauta, jikokinmu da tamakunanmu su mutu matalauta. Zance ya ƙare. Jama'a, mu lura mu gane. Idan Allah ya yi niyyar shafe hawayen talaka, shafe hawayen bawansa, ya san ta wace hanya ce zai bi ya shafe wannan hawaye. Allah kuma mun gode ma. Allah mun gode ma. Yau da shekara 2 mun gode ma da ka buɗe mana ido, da ka kawo mana mulki a yau wanda ya cire mana ƙaya, wanda ya sa ya nuna mana hanya, ya nuna mana cewa muna zamne a bisa ƙasa mai arziki a duniya. Duk da haka, mon général, Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare wannan mulki, ya tsare CNSP. Duk da haka, ba mu rasawa. Kulliyomin mukan faɗi a cikin shirye-shiryenmu daban-daban, ni da Alhaji Abubakar Musa. Karnan farauta ba za a ƙare su ba. Ai cikin gida akan samu zakka. Muna da Nijar, Allah ya ba mu 'yan uwa, sai mu ce wannan zakka ce ta Nijar. Saboda sun fita, sun yi gudun hijira, ba abin da ba su shafa ma ƙasarsu. Ka koma ƙasar waje, kana zagin ƙasarka. Kowace safiya in ka tashi, kana fatar ka ji an kashe soji ɗaya, an kashe jami'an tsaro ɗaya, an yi ɓanna wuri guda, an yi ɓanna nan, an yi ɓanna nan. Abin da kake fata kenan ga ƙasarka. Wannan su ne muke ce ma zakka. Zakka ce, ba laifi ba ne. Amma a yau zaman da muke, wanda ya ce ƙasar nan tamu, Abdourahamane Tchiani bai aza ƙasar mu ba bisa kan hanyar kwalta. Wannan hanyar da muke ciki ba ta da gargada. Hanya ce wadda za ta kai mu gobe inda sai mu ce alhamdulillahi. Muna da sauran tafiya. Wannan sauran tafiya kuma za mu ci gaba da kokowa, za mu ci gaba da mai da murtali ga dukkan wanda ke neman tsaida wannan tafiya. Kuma wanda ya ce wannan tafiyar ba a san inda ake ba, wallahi sai mu ce Allah Ubangiji ya shiryar da shi. Allah ya shiryar da shi. Hassan Kadiri.
Amma a wannan turba da ake ta ƙasar Nijar, billahi, tallahi, Duk wanda ya zaka ya ce Nijar bata ci gaba ba, na rantse da girman Allah munafiki na. Wallahi Allah ya tambaye ni gobe alkiyama, munafiki na. Ba mutunan ƙwarai na ba. Duk wanda zai buɗe baki yanzu dai ya ce wai Nijar bata baro turbar da an ka iske ta a kai ba, billahi tallahi munafiki na. Kai da kanka ka san da Nijar ta canza daga juyin mulki zauke yanzu. Duk wanda ya ce Nijar bata baro turbar da an ka iske ta ba a bisa gare ta, wallahi tallahi munafiki na, kuma ba mutunan arziki na ba. Kai da kanka ka san da Nijar ta ci gaba. Saboda haka ga tsaro nan ya wanzu a ƙasar Nijar, ga abinci nan mai albarka, ga zaman lahiya da kwanciyar hankali. Al'ummar ƙasar Nijar ko da wani lokaci cikin farin ciki suke da fata alkhairi da yau addu'a ga shugabanni, domin sun san da Allah maɗaukakin sarki ya taimake su da shugabanni masu kishin talakawa, shugabanni waɗanda ba sa son abin nan zalunci, shugabanni waɗanda ba su goyi bayan zalunci ba, shugabanni waɗanda ba su goyi bayan dukkan wanda zai zo dai ya yi wasa da dukiyar ƙasar Nijar da ɓata dukiyar talaka. Wallahi ba za su taɓa raina ba. Don su ba su yi wasa da ita ba, balle kai ka zo ka yi wasa da ita. Mutane su kiyaye kansu. Eh, saboda haka Allah ya tsare muna mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙarfafe sa. Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka shimfiɗa arzikin ƙasar Nijar. Talauci da bala'i da musiba, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Arziki da wadata da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Sojojin mu da ke filin daga, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ci gaba da ɗaukakar da su akan maƙiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka zame musu jagora a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Kar ku manta da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fara da kansa a cikin Alqur'ani: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mafi kasancewa kusa da ni a yinin alkiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda suke yawaita yi mini salati. Da haka ku yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Allah gafarta malam. Bayan wannan ba zan yi wani ƙari ba kuma, Dr. Hassan Kadiri ya ƙare komi, amma zan rufe da waton magana zuwa ga shugaban ƙasa, wanda kulliyomin wani lokaci idan na samu dafa in aika masa ɗan waton ra'ayina. Ra'ayina a yau zuwa ga shugaban ƙasa, jama'a mu lura mu gane, kamar yadda na saba gaya muku, Allah ya aza masa nauyi a matsayinsa na shugaban ƙasa. Waton dokokin ƙasa sun ba sa izini ya ɗauki mashawarta wanda za su dinga ba sa shawara bisa ababe da dama. Wannan nauyi ne kuma dama ce da aka ba sa. A yanzu da nike magana, Mon Général ya ɗauki mashawarta ba sa da iyaka, daidai ruwa daidai tsaki, wanda suke ba sa shawara bisa al'amura daban-daban. Kirana a nan shi ne, shugaban ƙasa ba za mu koya masa komi ba, soji ne wanda ke da galabar général d'armée. A yau, duk ta inda ka huto ma shugaban ƙasarmu, billahi lazi la ilaha illa huwa, har yake ganinka. Kada ka yi tsammani don shugaban ƙasa ya naɗa ka mashawartin shi conseiller, a yau za ka zo ka ba shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shawarar da za ta fidda shi hanya, ko shawarar da zai ɗauki wani mataki wanda saboda ka zo kawai ka masa kwarmato. A yau shugaban ƙasarmu yana da mashawarta bisa fannoni daban-daban. Muna fatar kuma duk mashawartan da shugaban ƙasa ya naɗa amana ce. Idan mutum ya baka amana, ya yarda da kai, Ya ce ka zo ka mini shawara. Idan ka zo ka mashi muguwar shawara ta shiga muguwar hanya, ni dai ba malami ba ne, ban san abin da abin yake ciki ba, amma ta ina ji abin ba zai zama maka alheri ba, kai da kake ba shugaban ƙasa muguwar shawara. Jama'a, mu lura mu gane, na san abin da nake faɗi. Mon général, Allah ya tsare ka, kuma Allah ya sa duk mashawartan da kan naɗa idan suka zo suka maka shawara, za ka tankaɗe ka rairaye da iliminka, saboda kai ma dai ka san abin da ake ciki. Za ka duba ka gani. Abin da ya sa nake wannan magana, saboda muna cikin ƙasa a yau wadda muna cikin refondation. Idan muna cikin refondation, akwai al'amura da dama, akwai babban nauyi bisa kan duk mashawarta, kan na shugaban ƙasa, kan waɗanda muka naɗa suna cikin conseil consultatif. Babban nauyi ne a bisa kanku a yau, saboda Nijar tana sauraron ku. Idan kuka ba da shawarar da ba ita ba ce, Nijar kun ci amanarta. Jama'a, mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. Wannan shine shafi na farko na shugaban ƙasa. Zan lumfasa second 15 kafin in isa a cikin shafi na na biyu, wanda shi ma babban shafi ne, muhimmi ne. Malam Kabiru, zan numfasa.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani.
Shukran. A ranar shekaran jiya, Majalisar Ministoci ta yi zaman taronta a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban majalisar ministoci, Mon Général Abdurrahman Tchiani. Kun saurari ƙudurori da dama da ababen da aka tattauna bisa kansu. A cikin filin Mu Lura Mu Gane, na lura na gane ya cancanta in dawo in maganta bisa muhimmancin ƙudurori da ababen da aka tsaida a cikin wannan zaman taron na ministoci. Shafi ƙuduri na farko wanda nake so in tattauna, saboda suna da dama, na tsamo kaɗan, wanda ku da ke saurare na a karkara, saboda ku san abin da ake ciki. 'Yan bariki fa, 'yan bariki ba ruwansu fa. Yau sai a yi abin alheri fa, wallahi ba za su fitowa su gaya muku ba, ba za su fitowa su waye muku kai ba, a'a, sai su yi shiru. Amma da nike magana saboda ku bayin Allah wanda kuke can ƙauye kuna saurare na. Muhammad Ataka baya ɓoye muku komi bisa kan wani abin alheri in ya samu a ƙasar nan, ya cancanta ne ku san bisa shi, ku san da shi, saboda ku dafa ma wannan bayin Allah da ke jagorancin ƙasar nan. Majalisar ministocin nan da aka yi a shekaran jiya, wato ƙudurin da ta hudo muhimmi ne, shine na ƙara kuɗi albashi ga ma'aikatan gwamnati. Ina ji daga 30 da nawa ne zuwa 40 da wani, ba zan shiga dogon abu, amma an yi babban ƙari wajen kashi 39 cikin 100 aka ƙara ma ma'aikatan gwamnati. Wannan ƙara albashin da aka ma ma'aikatan gwamnati, an yi shi a cikin lokacin da wannan mulki yake cikin takunkumi, wai fa kuma kar ku manta. Takunkumin da aka sa mana ranar 23 ga watan Julai shekara ta 2023, wannan takunkumin fa suna ne, an ce an fidda amma ba a dage ba. Amma ba ku san ba irin faɗi ka tashin da wannan bayin Allah, wannan gwamnatin ke yi domin ya tafiyar da al'amuran ƙasar nan tamu. Shiru dai ake. Yau ba za a magana ba. Ba a hutowa a yi guda a amince a ce Allah godiya zuwa gare ka. An ƙara ma ma'aikata albashi.
Mulkin nan da ya wuce sun ƙara ma mutane albashi. Wasu suka ce tun ba yau ba ake yarjejeniya tsakanin ma'aikatan ƙwadago, wato sandika na ma'aikata, da gwamnati domin a duba ta wace hanya ce a lura a gane a ƙara ma ma'aikata kuɗi albashi. Ba a yi ba a lokacin Bazoum. Aka ce a lokacin Bazoum ne za a yi, gashi gashi ƙarya, ba a yi ba. A lokacin Muhammadu ba a yi ba, aka yi ta yi, aka yi ta, ba a yi ba. Yau aka wayi gari, wannan bayin Allah wanda suke faɗi ka tashi su ne suka ɗauki mataki, suka ce za mu ƙara ma ma'aikata kaf, za mu ƙara musu albashi. Wannan abin alfahari ne ga dukkan ma'aikata bayin Allah. Abin da nake so ku san da shi, jama'a, mu lura mu gane, wani abin ba a hutowa a faɗa muku. Na rantse da Allah, summa tallahi, rantsuwa ta ɗan musulmi, bashi wanda Abdurrahman Tchiani ya tardo a jamhuriyar Nijar, a asusun Nijar, bashin da jamhuriyar Nijar ta ci a tsawon shekaru fiye da 10, na rantse da Allah wannan bashin baya da iyaka. Ba a fitowa a gaya muku. Da yake sojoji ne, soji baya so ya yi kunya, soji baya so ne ya fito ya yi kunya. Soji yakan iya faɗi ka tashi ya biya maka buƙata. Amma na rantse da Allah, Abdurrahman Tchiani da ya kama mulkin ƙasar nan tamu tana cikin tsananin bashi. Ga tsananin bashi, ga takunkumi da aka sa, ga murtali da ake, ga yaƙi da ake so a kama mana. Wannan su ne ababen nan guda uku da Abdurrahman Tchiani ya kama mulki a ƙasar nan tamu. Bashi. Lokacin Muhammadu Isu an yi biya, yawancin biya duka bashi ake ɗauko a biya, ba a gaya muku. Muhammadu Bazoum ya zo shekara 2, ba ku san yadda yake yana biyan albashin ma'aikata dan ba a gaya muku. Bashi ake ciyowa, a ciyo bashi a biya ma'aikata. Abdurrahman Tchiani ya tardo bashi fiye da wanda baka tsammani. Na rantse da Allah fiye da miliyar, miliyar, miliyar dubu kusan nawa aka tardo. Amma da yake al'amarin gwamnati, in wannan ya ci, ko da ka sarke shi, dole kai wanda ka hau ka biya bashin. Shi ne wannan mulki yake yi, amma ba a hutowa a gaya muku. Saboda ka a yi kunya. Ba ku san irin faɗi ka tashin da wannan gwamnatin ke yi ba, kowace safiya ya tashi ya biya albashin ma'aikata. Ba ku sani ba. Ba ku san irin dabon da wannan gwamnatin ke yi ya biya albashin ma'aikata, har ya kai inda yau. Kai. Allah, Allah abin godiya. Har ya kai inda ya kai yau wai shi ne wannan gwamnatin ke cewa na ƙara muku albashi. Duk da irin matsalar da nake ciki, duk da irin bashin da aka bar mini, ina nan ina biya saboda kan yi kunya. Yau shi ne, yau gashi wannan gwamnatin ya ƙara ma ma'aikata albashi. Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya tsare ka, Allah ya tsare mana wannan gwamnati. Saboda abin da muka gani a yau abin mamaki ne, a ce gwamnati ta tardo bashi, gwamnatin da aka sama takunkumi kuma ita ce a yau take wannan abin mamaki. Ai abin da sai a ce alhamdulillah. Waton majalisar nan ta ministoci da ta sa hannu bisa kan wannan kuduri, mun ga talabijin ta ƙasa ta fito ta yi magana, waton ta sa sandika da dama sun amince, sun ce dama wannan mun yi kukan wannan, mun tambayi gwamnatoci da dama. Waton wani sandika ma ya ce tun 2008, kuna ji, tun shekara ta 2000 ina shi da takwas suke jira a ƙara musu albashi. 2008, ba yau ba ne ba. Wani sandika ya hutu ya yi magana, amma Tchiani ya ƙara albashin. Alhamdulillah. Kuma bashi wanda tsofaffin mulki suka ciyo, Tchiani yana nan yana biya kaɗan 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 kaɗan, insha Allah za a kawo ƙarshen wannan. Wannan majalisar ministocin. Akwai kuma wani ƙuduri wanda ta yi magana bisa kansa. A yau bai kamata ba a ce a jamhuriyar Nijar, misali ne zan baku, jama'a mu lura mu gane. Bai kamata ba a ce a yau Nijar muna da kamfani mai sarrafa sabili, misali ne ɗaya na ɗauka.
Kuma ya kasance sabulun nan da muke sarrafawa a gida, ana yin odarsa a ƙasar waje ana kawowa. To shi wannan bawan Allah ɗan kwangila, ɗan kasuwa wanda ya girka wannan masana'anta ta sabini, idan gwamnati bata dafa masa ba, ai zai rufe wannan kamfanin nasa na sarrafa sabini, saboda ana kawowa daga ƙasar waje. Shi kaka zai iya biya ma'aikata, kaka zai yi kula da mashin-mashin masu sarrafa wannan sabili? Misali ne na baku. Jama'a, mu lura mu gane. Sabilin haka majalisar ministoci ta ce daga wannan ranar ta ƙare. Yau duk abin da aka san ana sarrafa shi a jamhuriyar Nijar, za a rage ai waton odarsa a ƙasar waje. Idan kana so ka je ka sayo daga ƙasar waje, ga kaɗan za ka sayowa. A shekarar jiya ina kallo, waton a cikin mataki da gwamnatin jamhuriyar Nijar ya ɗauka na rage ma 'yan kasuwa ba su damar aza masana'antu akan bata aza musu wani haraji ba. Mun gani an yi ziyara wurare da dama inda kamfanai ke sarrafa ababe da dama. Wannan kuma na gani wai a Nijar yanzu ana yin mayonnaise. Kun san mayonnaise ko? Ni ba cin ta ba nake, ko ba cin ta ba nake. Jama'a, mu lura mu gane. Yanzu za a tashi ana odar mayonnaise a Cote d'Ivoire, za a tashi a yi odar mayonnaise a Nigeria, ko za a tashi a yi odar mayonnaise a wata ƙasa, alhali a Nijar ana buga mayonnaise. Shi wanda ya girka kamfanin mayonnaise, ma'aikata yake biya 'yan Nijar, mashin gekare shi masu buga mayonnaise. Misali ne na baku. Sabilin haka ne gwamnati ta ce za ta tsaida duk abin da ake buga a Nijar yanzu, za a rage. Wallahi 'yan Nijar, ku tashi ku je ku sayo naku na gida. Abin da ba mu sarrafa a Nijar, in yi so ku je ku sayo shi. Jama'a, mu lura mu gane. Wannan shi ne gaskiya kuma shi ne ci gaba. Ministan kasuwanci a nashi gefe ya yi wata sanarwa a cikin zaman taron majalisar ministoci. Idan kuna tune, gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mataki tun yau da shekara 2 cewa duk abin da muka noma, akwai wata cimaka wadda mun hana ta fita a ƙasar waje. Ba mu ƙoshi ba, ta kaka za mu je mu saida ma a ƙasar waje? Ministan da ya jawabi ya ce a cikin shekarar nan 2, wannan matakin da aka ɗauka na hana fitar cimaka a Nijar yau ya kawo sauƙi a Nijar. Duk wani bawan Allah mai ƙarfin ɗan abu da ɗan ƙaramin abin masarufi, kana iya zuwa kasuwa ka sayo cimaka daidai ruwa daidai tsaki, ba kamar da ba sai ka ce wayyo Allah. Yau sai a ce alhamdulillahi, cimaka ga ta nan ko'ina. Wannan matakin da gwamnati ya ɗauka, majalisar ministoci ta taɓa ta ce wannan yayi. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Shafi na 3. Za da dira'a bisa kan al'amarin ta'addanci. A yau kowace safiya idan muka tashi, mukan ji an kawo hari Mali, an kawo hari Burkina, an kawo hari Nijar. Ta'addanci. Kuma kowa ya san wannan da ta'addancin wane ne ke bayansa, kowa kuma ya san ta'addanci nan wane ne ke ba da waton kuɗin tafiyar da wannan ta'addanci. Ƙasashen Turai ne. Saboda mun yi watsi da su, mun yi Allah wadde da su, mun hana musu arzikin ƙasarmu. Ashe ko tilas su bi ta kowace hanya domin su tada mana hankali. Ya suke a yanzu? Suna amfani da 'yan ƙasa, suna amfani da ɗiyanmu. A yau sai ka ji an kawo hari a cikin gari. Idan aka yi bincike su wane ne suka zo bisa kan babur suka yi hari suka kashe soji ɗaya ko biyu, guard uku ko huɗu, sai a yi bincike ashe 'yan garin ne da kansu. Kac da su ake amfani, a ba su albashi su zo a cikin garinsu inda aka binne cibiyarsu su zo su kashe su, sun ji daɗi saboda an biya su. Jama'a, mu tashi mu ci gaba da alkunutu, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah Ubangiji, ka shiryar da ɗiyanmu, ka shiryar da ɗiyanmu. A yau duk hari da ake kaiwa a cikin gari gari, idan aka yi bincike 'yan garin ne.
Na taba gaya muku a cikin jihar Tilaberi kullum idan aka yi bincike 'yan jihar Tilaberi ne, idan aka yi attack a Tera, idan aka yi bincike 'yan Tera ne. Karewa da karau a kwanan nan ma na ji wani aka ce 'yan garin ne. Ga wani bawan Allah ɗan gwagwarmaya a ƙasar Mali. Wallahi ya yi magana bisa kan wannan al'amari. Yanzu bari mu saurare shi.
In muka yi bidiyo ko da yaushe muna gai muna cewa ya kamata mu rinka yi ma kannanmu da ɗiyanmu da yannanmu sensibiliser a kan ta'addanci. Wasu na ta ganin cewa dan ba a yin shigarin ku ne, dan ba a kaza ne. Ko da yaushe mu ce wallahi in ka bincika da hannunmu mu muna complice bisa ga wannan abin. Wasu na ta ganin laihin abin da muke hodi. Yanzu dan Allah dan Annabi, wa ga yarda da cewa hankali ya yarda da cewa wai attack ɗin da aka yi Bagaruwa, a ce wai ƴan garin Bagaruwa, ainihin Bagaruwa, wai su ne a complice ciki? Jama'a, dan Allah dan Annabi, mu baƙaƙe kakana za mu shirin zama? Yana baka fata zai shirin zama? Garin da aka aihe ka, inda cibiyar ka take turbuɗe ciki, kai ga zuwa kai ƙoƙarin da za kana kai shirya da 'yan ta'adda yadda za a zakkuwa ai attack ɗin garin nan. Ya kamata 'yan Nijar, wallahi duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi, wallahi sai mun hidda baƙin ciki, sai mun hidda ragganci, sai mun hidda son zuciya. Dan wallahi wasu abubuwa son zuciya ne. Yanzu ga shekaran jiya, kun gani wasu bayan Allah da aka gwado waɗanda suka je suka yi buɗe wuri wajen hectare 10 wani abu suna noma, har gwamnati ta iza délégation waɗanda aka zo a ga abin da suke yi, har a samu a ga da mi za a taimaka musu. To don Allah don Annabi, ka hanka shiga ta'addanci, mi ga hana ka je ka nemi wasu ku yi coalition, ka nemi waɗanda ke da hali? In kai ka iya aiki, wani ya da halin yi, wani zo mu shirya kaka za mu yi, mu haɗa mu ma mu irin haka. Tunda mun gani an yi, in gwamnati ta gani tana zuwa taimaka mutane. Ga hanyoyi da za mu bi waɗanda za su sa mu aje ta'addanci gehe, amma ba haka muke gani ba. Tunda ta'addanci shi aka samu kuɗi maza maza, shi kowa ga ƙoƙarin ya shiga. To da haka sai mun yi ƙoƙarin da za mu yi duk abin da za mu yi mu mance da ta'addanci, mu san cewa wallahi ta'addanci ba abu ba ne wanda zai sa a ci gaba ba.
Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, Muhammad Ataka kuke saurare. Shafi na ƙarshe zan gangara a ƙasar Mali. Kun san shirin daban-daban na Mu Lura Mu Gane da filin Tokaji? Waton muna da 'yanci mu tabo ƙasashen nan guda biyu wanda muke cikin shafi ɗaya, tafiya ɗaya, manufa ɗaya, tsintsiya maɗarminki ɗaya. Ƙasar Mali a ɗan makonni da suka wuce ta fuskanci ta'addanci wanda ya shafi waton tanki-tanki na motoci manya masu ƙoƙarin kai ma ƙasar Mali man fetur. Kun san Mali, daga nan Nijar mukan aika ma Mali waton tankoki sitar-sitar na man fetur. Wataƙila daga wata ƙasa kuma ana aiko mata. Amma bisa kan al'amarin ta'addanci da kuma manufar da aka sa gaba a gurfanar da ƙasar Mali, waton 'yan ta'adda sukan samu a wani lokaci a cikin convoi na wannan tankokin a samu wasu 'yan ta'adda su zo su halbe tanki. Kun san tankin da ke ɗauke da mai, idan aka sa masa kartushi ɗaya, gaba ɗaya ke kamawa da wuta. Ƙarshenta waton ita da kanta sitar ta baya ita ma ta kama da wuta. Wannan ya sa ƙasar Mali ta samu ƙaramcin man fetur a gidajen mai daban-daban. Mun yi Allah wadai da wannan, kuma kada ku shagala. Sojojin haɗin gwiwar ƙasashen AES suna matuƙar ƙoƙarinsu domin su tsaida irin wannan abu, sai dai abin ne sai an tashi tsaye, ba ƙariya za a yi ba a yanzun nan, sai mun ci gaba da kokowa bisa kansa. To amma ina ruwan Allah, ƙasashen na AES muna da haɗin gwiwa da wasu ƙasashe wanda ba a tsammani. Waton a jiya na yi kallon talabijin, na gani Shugaban haɗin gwiwar ƙasashenmu na Confederation na AES, saboda ya kamata mu dinga bashi wannan galaba, wannan shine kin Confederation namu, General d'Armée nake son cewa Assimi Goïta, ya sadu da wata tawaga da ta fito ƙasar Rasha. Sun tattauna da shi. A lokacin da kakakin ya huto, abin da ya maganta bisa kansa cewa shine sun zo ne su tattauna da ƙasar Mali, ganin ta kaka ne ƙasar Rasha za ta dinga a nata gefe kama ƙasar Mali man fetur. Jama'a, mu lura mu gane, ina ruwan Allah. A yanzu za a yi ƙoƙarin a ba Mali mai daga ƙasar Rasha, daga ƙasar Nijar da wata ƙasa kuma. Wannan zai kawo ƙarshen makirtattu wanda suke nan suna so su halbe wato sitar-sitar na man fetur a ƙasar Mali. Jiya ne aka yi wannan, kuma kakakin ya zo ya magana bisa ababe da dama da suka shafi wato hulɗa tsakanin Mali da ƙasar Rasha. Wato na ɗauko wannan shafin ne, jama'a, saboda mu lura mu gane abinda ya taɓa ɗan uwanka, tilas kai ma ka yi magana. Mali ita ce a yau take ɗauke da présidence ta Confederation ta AES. An tada mata ƙayar baya fiye da inda kuke tsammani. Assimi Goïta an tada masa ƙayar baya fiye da yadda kuke tsammani. Wato mu kuma a matsayinmu na Jamhuriyar Nijar, membre na Confédération des États du Sahel, in sha Allahu, ba za mu yarda ba ƙasar Mali ta faɗi, ba za mu yarda ba ƙasar Mali ta yi rashin man fetur. Mun ɗauki mataki daga ƙasar Nijar, za mu ci gaba da aika ma Mali tanki-tanki, sitar-sitar na man fetur. Ba wani ya gaya mini ba, amma na da shakka Abdurrahman Tchiani ba za a yarda ba, za a ci gaba da aika ma Mali man fetur. Abin da ake so a gurfanar da ƙasar Mali, saboda ita ce ke da présidence kin namu a yau. Wannan kunya ba za a yi ta ba, in sha ma Allahu. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana daga nan Amurka. Allah saka muku da alheri. Kafin in rufe wannan shirin, kad ku manta da wani abu kullum wanda nake jan hankalinku bisa shi, ‘yan uwana da ke karkara, birni, ku ji. Kuna ganin wannan bayan Allah da kuke gani kulliyomin masu saye da kayan soji, kayan polis, kayan Garde Républicaine, Garde Nationale nake so in ce, da masu tsaron lafiyar dabbobin daji, da duwan, da jandarma, da su kankansu sojoji. Dan Allah dan Annabi, ‘yan uwana, idan kuka gan su kan titi, ku ba su daraja. Dan Allah dan Annabi, ‘yan uwana masu sauraron wannan shirin, kafin in dasa aya, duk bawan Allah da kuka gani da kayan soji da bindiga, dan Allah ku ba shi daraja. In cikin layi yake na biyan wani abu, ku gusa ku ba shi wuri yayi. Idan kuka gan shi ya zo, dan Allah ku jinjina masa hannu. Mutum ne da wanda ya ba da rayuwarsa saboda ƙasar nan ta zamna lafiya. Mutum ne da ya ba da rayuwarsa saboda ko rai ko mutuwa. Mu muna nan muna magana wa, muna nan muna ta dimi, ba ma da bindiga, ba ma da, sai mu huta mu ta yi kasuwa mu je mu zo, ba abin da zai samu mu. Amma su bayan Allah da ganinsu da an ga kayansu ana neman a kai musu hari. Dan Allah dan Annabi, ‘yan uwana, ku tashi ku dafa ma jami'an tsaro na Jamhuriyar Nijar bisa kan jan ƙoƙari da muke bisa kan zabgegiyar ƙasa mai albarka wadda Allah ya bamu, wadda kuma suke nan suna tsare da ita. Jama'a, ba ku san Nijar ba. Na rantse da Allah, idan ina magana wani lokaci abin ma ban san da zan ce ba, saboda ni da nake magana, Abdurrahman Tchiani da kuke gani nan ya san faɗin Nijar, ba inda bai yi aiki ba a Jamhuriyar Nijar. Ni da nake muku magana, bawan Allah Ataka, na rayu a cikin jiha mai faɗi, kuma na yi yawo cikin Nijar. Billahi lazi na san ba karamar ƙasa ba ce, kuma na ga sojoji cikin kura. Na rantse da Allah, in ka ga sojin Nijar wata cikin Sahara, sai ka yi kuka, sai ka yi hawaye.
Ka ce ashe a lokacin da ni nike kwana ina cin makaroni da salati ina babatu, ka diba wannan bawan Allah shi ne ke tsare da lafiyata, shi ke tsare da ƙasata. Jama'a, mu lura mu gane. Allah ya tsare ku, Allah Ubangiji ya tsare ku. Daga nan Amurka, a madadin Kabiru Salisu, producer nawa daga Kano, Najeriya, da kuma dukkan kafofi na Al'umma TV, Sahara FM da group na Abdulaziz Mammani Isaka, Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar.